Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Karuwar, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani kuka ne mai ciwo ya kubce mata karon farko a rayuwarta da wani cikakken mutum ya tsaya domin jin damuwarta, har ya roƙe ta sanin dalilin bayan mahaifinsu. Kwantar da kanta ta yi a cikin maza, nan hankalinta ya ƙara tashi. Haƙurin matar ɗan nata yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara mata ƙima a gurinta. Ta shafa kanta ta ce, "Idan har kin ɗauke ni uwa, ki faɗa min meye matsalar ki. Prince yana can, tun da ya ji labarin barin ki gida ya faɗi, sai yanzu da aka ce an ganki a ɓangaren bayi sannan ya samu nutsuwa. Don Allah me ya faru? Ki faɗa min komai." Cikin rawar murya ta ce, "Babu komai Momi, ni dai don Allah Hasina ta bar gidan nan. Wallahi idan har ba za ta bar gidan nan ba, ni zan bar shi, ba zan iya zama ina kallon ta matsayin kishiyata ba." Zaro idanuwa ta yi. Ta yaya? Shiru ta yi ta ci gaba da kukanta, ganin alamun ba za ta magantu ba ya sa Momi janta suka tafi, ta nufi da ita sashin su. Sai da ta kai ta har kan gadonta sannan ta ce, "Duk da kun ki faɗa min abin da ke faruwa na gaskiya, ba zan ki baki haƙuri ba. Tabbas na san ke aka yi wa laifi Anisa, ki yi haƙuri. Kowace mace da kika sani akwai irin ƙalubalen nata." Mom ta fita, haka nan Mom ta fita. Ya shigo ganin ta ya zauna tana ta sharar hawaye, ya jawo ta gagaruwar ajiyar zuciya. Ya zubanta idanuwa, ita kuma ta ɗauke kanta a kansa. Mom ta yi musu sallama ta fice. Sun jima babu wanda ya ce da wani komai, sai da ya gaji ya ja jiki da sanyin gwiwa ya matsa gabanta ya zauna a gefenta ya zuba mata idanuwa. Ya rasa da wace kalma zai yi mata magana, da ƙyar ya aro jarumta ya sa wa kansa ya ce, "Anisa, wallahi ban sanya aka yi hakan take faruwa ba. Ina roƙon ki ki taya ni da addu'a. Ko na samu na kai na samu kaina. Anisa, ni kaina zuciyata baƙi take yi da wannan abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa, na ɗauki kusan wata 3 bana iya yi ma Hasina musu. Komai tace binta nake, ban samu kaina ba sai cikin satin nan, shine na janye mata, ita kuma ta ci alwashin raba ni da ke." Ɗaga musu hannu ta yi ta ce, "Don Allah na roƙe ka ka yi shiru, ba zan taɓa ganewa ba me kake cewa ba, bare na fahimce ka. Abdu, ka bar ni kawai, na yarda da duk abin da ƙaddara za ta zaɓa min. Wallahi ji nake kamar na kashe ka Abdu, bana ƙaunar ka. A yau na ji na tsane ka, tsanar ka da ban taɓa jin tsanar wani abu kamar ka ba." Rufe mata baki yayi da sauri, jikinsa na rawa ya ce, "Wallahi Anisa, ban taɓa jin kunyar wani kamar yadda nake jin kunyar ki ba. Ki taimake ni ki rufa min asiri." Bige masa hannu ta yi ta haye gadonta ta ƙudundune, zuciyarta na ci gaba da ƙuncin da take yi. Haka suka kwana kowa da saƙo a cikin zuciyarsa. Washe gari da safe ta fice daga ɗakin ta shirya breakfast ta koma ta zauna a falon. Ya fito ya tsuguna a gabanta ya sa hannu ya ɗago fuskarta ya ɗora bakinsa a kuncinta. Hakanan ta ji kamar ya ɗora mata garwashi. Wani baƙin ciki ya dishashe mata hasken zuciyar da ƙyar ta ce masa, "Ina kwana?" Murmushi ya ce, Me zan yi ki yarda da ni?" Bai rufe bakinsa ba ya ga ta miƙe, ya saki baki yana binta da kallo. Ya ja fasali ya je shi ma ya zauna a dining ɗin. Ta haɗa masa breakfast ta miƙa masa, ita ma ta haɗa nata ta kai baki, ta ji ya yi mata ɗaci tamkar darbejiya. Dole ta ajiye ta rinƙa juya cokalin. Zuciyarta na karyewa, hawaye na bin kurmin idanuwanta. Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta ya zuba mata idanuwa cikin nasa. Ta kawar da kai tare da lumshe idanuwa. Jikinsa duk yayi sanyi, baya ƙaunarta. Cikin damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri." Daga haka juyawa ya fice a kasalance. Tausayin kansa yake ji, Allah ya jarabce shi da tsananin ƙaunar Anisa, baya ƙaunar damuwarta bare kuma damuwar da ya san shine sanadinta. A wahalce yayi ne a ranar. Gani a wahalce ya wuni a ranar, yana ganin kiran Hasina ya ƙi ɗagawa, ƙarshe ma ya watsa ta a blacklist. Shi kuma ya yi ta kiran Anisa ta ƙi ɗagawa, baya ƙaunar ya kira waya a ƙi ɗaga masa, musamman nata da ya san da gayya ta ƙi ɗagawa, gashi aiki ya yi masa yawa. Bai san ta inda zai fara ba bare ya samu dama ya fice ya koma gida. Tunda ya fice take kwance a falon, kallo take amma idanuwanta abin da ta gani jiya kawai take hasko mata. Kashe tibin ta yi ta tashi ta koma ɗakinta ta kwanta. Tana jin yadda ɗan cikinta yake motsi daga lokaci zuwa lokaci, tana share hawaye. Tashi ta yi ta zauna cikin kwata ce, "Ya Allah, ka fi ni uwa. Ka fi ni, ka fi uwata, ka fi ubana sanin daidai ɗin rayuwata. Allah ka kawo min mafita, ka saisarewa zuciyata yafiya, ka azurta ni da iya rintse idanuwana akan abin da ya fi ƙarfin ganina. Allah na roƙe ka, ka shirya min mijina, ka cire masa ciwon zina a zuciyarsa. Allah ka ɗauke min wannan jarabtar, ka musanya min da wata wanda ta fi sauƙi." Ji ta an turo ƙofar ɗakinta, ta kwantar da kanta. Tunaninta Abdu ne, jin ba a yi magana ba shi yasa ta buɗe idanuwanta ta sauke su akan Hasina, zuwa yanzu ba ta ƙaunar ganinta. Wata dariya Hasi ta yi ta ce, "Baki tsammaci ganina ba ko? Musamman da ke kin san kin haɗa ni da masoyina ya nemi illata ni ko?"
Ha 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 ha, Hanisa kenan. Kada ki ɗauka kin ci bulus, wallahi kamar yadda kika sa ya dake ni, ke naki hukuncin sai ya fi nawa zafi. Mijinki ne kina takama da abar wandonsa. Ni ma da ita nake takama muddin ina raye ki isa na bar miki ki kwashi daɗinsa ke ke kaɗai ba. Banza sha sha sha. Daga kin yarda saboda ƙauna na zo gurin ki ko? Ai ƙauna ta ƙare tun lokacin da kika shirya cin amana ta. Murmushi Anisa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hasina ta fice, ita kuma ta koma ta kwanta, zuciyarta wasai, ko ba komai ta yi nisa da mijinta. Za ta samu nutsuwar zuciya. Tana ganin kiransa ta ki ɗagawa sai ta ji tsayuwar motarsa, ta gyara kwanciyarta ta maki fitowa. Ya tsaya akan ta yana mamakin kafiyarta da taurin zuciyarta. Zama ya a kusanta ya ɗora hannunsa a cikin ta ya ce, na san na yi miki laifi fa YPK. Fahimci mijinki yanzu bai ke fahimci mijinki yanzu dai ba ma wannan ba. Zubewa ya a ƙasa yayi kneel down ya ce, ba ni da wata daraja da na cancanci a tausaya min da jin ƙaina, sai dai ni na kasance mai tarin zunubi. Allah kai ne shaida kuma kai ne zaka kare ni. Ina roƙonka ka nisanta ni da duk wani abu da zai girgiza zuciyar farin ciki na, kuma ka bata ikon dubana da tausaya min ta yi min afuwa. Na sani kai ma muna yi maka laifi kuma kana yafe mana. Muna cin darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. YP na ci darajarsa dan Allah. Jinjina kanta ta ja ajiyar zuciya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi gaban wasa a gurinta. Da sanyin jiki ta ce, ya wuce. Wata runguma ya yi mata ya ɗora bakinsa a nata suka saki ajiyar zuciya. Ba mantawa ta yi ba, ba gogewa ya a ranta ba, sanin cewa ƙaurace masa ma shi ma kamar ba da lasisi ne a gare sa. Hakan nan ta saki jiki ta faranta masa, suka yi wanka ya da suka fice suka shiga gari. Wani gurin sai da motoci ya yi fakin ya ce ta fito. Hakan nan ta fito suka shiga wajen manaja, suka je suka gaisa, ya ce da manajan yana son a kai su ɓangaren motocin mata. Babu musu aka kai su, ya zagaye sosai, sai da aka zagaye gurin sannan suka tsaya a tsakiya ta zaɓi wacce ta yi mata. Zaro idanuwa ta ce, ni prince, ni kuma me zan yi da mota? Waccan ma fa da ka bani har yanzu ban fara amfani da ita ba. Limshe idanuwansa yayi ya kamo hannunta ya ce, zan yi miki kyauta da dukkan mallaki na har sai kin daina fushi da ni. Murmushi ta ce, ai na daina. Ka daina salwantar da kuɗaɗenka a kaina. Kamo hannunta yayi ya nuna wata bakar Honda LE ya ce a fito masa da ita a duba masa ita. Sake kallon sa ta ce, ai wannan ba ta mata bace. Kama kunnen ta yayi ya ce, ba kya ji ko? Dariya ta yi masa da ta sanya shi jin wani shauƙin ƙaunarta ya jinyo ta jikinsa. Ta kwantar da kanta ta ce, ya zan yi da kai? Tunda ka koya min son ka my prince, ka tausaya wa zuciyata kada ta buga. Ka daina, wallahi ina jin idan na ƙara samun ka da wannan matsalar zan iya haɗiyar zuciya na mutu. Rufe mata baki yayi ya ce, ki yi shiru don Allah, ki daina dawo min da jiya. Bakinta ta ja ta kulle suka nufi mota suka tafi. Bayan an kammala cinikin motar tana cike da farin ciki, zuciyar mace har ta manta da abin da ya faru. Ta zage wajen nuna mijinta soyayya tare da aminta da alƙawarinsa na cewa hakan ba za ta kuma faruwa ba. Hasina ko da ta bar gidan sarauta bata bar Niger State ba, tana cikin garin Minna ta samu wani babban Alhaji ta sa shi ya kama mata gida, ta fara baje kolin karuwancinta tare da cin alwashin ganin bayan yar uwar tata da kallon da take kallo a maciya amana. Sannan ta ci burin babu wanda ya isa ya raba ta da Abdu. Hakan nan ya ba ta damar samun wata hatsabibiyar ƙawa Zainab ta shige mata gaba wajen samun wani shahararren boka ya ci mata alwashin wannan auren sunansa ƙararre. Zai yi dukkan mai yiwuwa ya ga ya raba shi. Sannan ya yi mata kiranyen Abdu gare ta ta yadda duk inda yake sai ya nemo ta. Ta ji daɗi sosai ta koma gidanta ta baje aiki sosai. Kwananta 3 tana aiwatar da sihirinta. Da dare wajen 8 sai ga kiran wayar Abdu ya kira ta. Ta kalli Zainab suka kalli juna suka kwashe da dariya. Zainab ta ce, dan ja masa aji kar ki daga. Hararta ta ce, hauka ma kenan kawai na ki ɗagawa ya ki sake kira. Karawa ta yi a ta ce, hello. Ajiya zuciya ya sake ya ce, Hasi ina neman ki fa urgently. Murmushi ta ce, to ikon Allah ta barka kenan. Kawar da zancen yayi da cewa ina zan ganki, wallahi a matsayin ke nake son na gani yau. Taɓe baki ta ce, bana nan na je Kano. Ƙasa yayi da muryarsa ya ce, please don Allah kada ki ja ni a ƙasa. Ni ki faɗa min inda kike a Kano zan zo yanzu. Ganin ya kamu a hannunta ya sa ta jan ajiyar zuciya ta ce, ina nan cikin gari. Take ya yi masa kwatance ya ce mata, oke ki jira ni yanzu zan zo. Daga masallaci bai koma gidan ba ya wuce inda suka yi za su haɗu, zuciyarsa cike da ɗoki yana jin hafi na zai ganta. Ya jima a gurin sannan ta iso sanye da wasu riga da wando matsatsu da suka fito da surar jikinta. Ita ma tana da suma kamar Anisa, hakan ne ya bata damar yin donut ta ci uban glass na Rara Respect. Sai ɗaga hanci take yi. Wani ya yi mata hakan ya bata damar ƙarasawa gare shi ta buɗe motar ta shiga suka kalli juna. Ya yi mata murmushi ya ce, ina zaune na jiyo idan ban kasance da ke ba zan iya mutuwa. Zaro idanuwa ta ce, mutuwa kuma Abdu, me yayi zafi, ina matar taka?
Tsuke fuska ya ce, "Tana nan ta kusa haihuwa, ai EDD ɗinta sauran kwana 6 ya cika." Ta ɗau baki ta yi ta ce, "Kuma wai cikin na gaske ne?" Shiru ya yi mata, ta kuma cewa, "Ni fa Abdu, wallahi har yanzu ina son aurenka, gaskiya ka san yadda za ka yi ka shigar da ni gidanka." Nan ma bai yi mata magana ba, ta rinka bashi kwatance har suka isa gidan. Yayi fakin, ta kama hannunsa suka shiga ciki, ta kulle ƙofar tare da shigewa jikinsa. Ta makale shi, ta ɗaga kanta ta sanya bakinsa cikin nasa ta ce, "Na yi missing ɗin wannan big dick ɗin naka. My Abdu, ka bani na ƙoshi, ni taka ce kaji." Haɗe bakin sai da nata suka zube a falo suna ta matsa matsansa da tsotse-tsotsen, sai da suka kunna junan sannan suka miƙe suka shiga aikata masha a wa iyazu billahi. Wannan rana an kar daɗi, wannan haɗuwa kamar ba za su rabu ba, sun ci junansu iyakar ce. Hasina ta yi zuba masa shagwaɓa don ta san tana ta gama da shi tunda ya zo ya ci alwashin ba zai koma ba tunda har ya ci sihirtaccen jikinta. Ba ƙaramar damuwa Anisa ta shiga ba da rashin jin mijin nata. Kira ta kira wayarsa ya fi 100 daga dare zuwa wayewar gari amma bai ɗaga ba. Daren ya raya shi ne ta raya shi ne tare da kuka, sai sallar dare ma na zaune take yin sa saboda cikinta ya yi tsufa da ba komai take iya yi a tsaye ba. Gari na wayewa ta nufi sashen surukar tata, tana shiga mata ta ce, "Lafiya Anisa, ina mijinki?" Zama ta yi ta rushe da kuka ta ce, "Ni ma shi na fito nema mommy, jiya fa ni kaɗai na kwana a sashi na, gashi ina ta kiran wayarsa tana shiga amma ba a ɗagawa." Sosai mam ta shiga tashin hankali ta ce, "To me yake faruwa da shi ne? Ni ma na kira wayarsa bai ɗaga ba." Kuka Anisa ta shiga da shi ta rushe ta ce, "Ni na shiga uku mam, ina mijina? Don Allah kada wani abu ya samu mijina. Na sani shi ba ma'abocin sanya waya a silent ba ne, sannan ko zai ki ɗaga wayar kowa in dai a ƙalau yake ba zai ki ɗaga wayar mu ba. Mommy, ki sa a bincika min lafiyar mijina, ita nake son ji wallahi." Dafa kanta mom ta ce, "Insha Allah babu abin da zai faru da shi sai alkhairi, ki kwantar da hankalinki." Shigowarsa ta sa su miƙewa. Anisa ta ja wata doguwar ajiyar zuciya ta nufe shi da sauri ta kama hannunsa ta dudduba jikinsa ta ji ƙalau yake har wani ƙamshin turare yake. Sai ta faɗa jikinsa ta rushe da kuka ta buɗe baki cikin inna ina ta ce, Ba ni da kowa bayan Ubangijina da manzansa a duniya. Sai kai, sai ɗan da za mu haifa. Duk ranar da na samu tasgaron kulawarka jigata nake yi mijina. Ka tausaya min, ka sani kai ne almakashin da ya datse mini igiya ɗaya da na ta'allaka gare ta ta farin ciki na. Dama babana ne kaɗai gata na, shi kuma jinya ta jingine shi. Prince, ko zan rasa komai a rayuwata kar na rasa ka, don Allah kada ka sake azabtar da zuciyata da wannan salon, zan sha wahala. Ɓamɓare ta yi a jikinsa ya ja tsaki tare da tura ta ya ce, "Dalla malama, ki dakata min da wannan ɗan iskan surutun naki, ba shi da ma'ana. Ni za ki tsara ki yaudara? Wai ma uban waye ce ki dame ni da kira haka? An faɗa miki ni yaro ne ko an ce miki zan ɓata ne? To bari ki ji, na rantse da Allah duk ranar da na ƙara fita wani dalili ya sa ni kwana kika dame ni da kira, wallahi sai kin koma gidan ubanki, sakarya kawai marar lissafi." Baya ta yi da sauri ta ce, "Ni Abdu ni ka zaga? Me laifina cikin damuwa da abin da yake mallaki na? Kai ɗin fa nawa ne ni kaɗai, kai ne ka yi min wannan alƙawarin, me abu aibu na dan na nuna damuwa akan mallaki na?" Ɗauke ta yi da mari, ta yi taga-taga za ta faɗi, mom ta riƙe ta da sauri tare da ɗauke shi da marin shi ma ta ce, "Don ubanka na ce little me laifin wannan yarinyar ta yi maka? Wace kalma ta faɗa marar daɗi cikin kalamanta da zaka sanya ƙazamin hannunka ka mare ta? Wallahi kar ka ƙara, wai ma tukunna ina ka je?" A fusace ya juya ya fice yana cewa, "Akan da kika mare ni mom, to ta zauna da ke, kar ta dawo sashi na. Wallahi bana ƙaunar ta, ina ganin ta zan iya yanke hukuncin da ba zai yi wa kowa daɗi a cikin gidan nan ba."